Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, muna yi muku fatan alkhairi da fatan yan uwa kuna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwana masu albarka, wannan sako ne mai muhimmanci zuwa ga buzayenmu da Hausawanmu da kuma Zabarbawanmu da duk wasu ƙabilu na ƙasar Nijar. Wannan sako ne wanda yana da muhimmanci a tsaya a nutsu a saurari wannan sako mai muhimmanci. Bayan haka, ina buƙatar dan Allah duk wanda ya ji wannan sako ya taimaka ya yi mana partagen wannan sako. Ina son ya je zuwa ga dukkanin mafi yawan mutane masu hankali, masu basira, su saurari wannan saƙon. Abu na ɗaya, jama'a ku sani cewa akwai wata guguwa da take so ta shigo cikin ƙasar nan tamu ta fifita abin da ya shafi ƙabila, wanda idan muka yi haka mun ci amanar kakanninmu, mun ci amanar iyayenmu, mun ci amanar ƙasanmu. Idan muka yi haka mun ci amanar kakanninmu, mun ci amanar iyayenmu, mun ci amanar ƙasanmu, mun ci amanar addinin Musulunci da ya haɗa mu baki ɗayanmu. Da haka 'yan uwa ku gane, duk sa'ilin da ake neman a ci wata nasara, da ake son a kai ga cin wata nasara, to makiya suna amfani da hanyoyi na dabaru da dama domin ganin sun ruguza wannan matsalo, sun ruguza wannan nasara da ake so a ci. Amma ku sani, alƙawalin Allah ba zai taɓa canzawa ba. A cikin wannan mutane da suke magana abin da ya shafi ƙabilanci, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya kawo ƙabilanci a cikin Nijar, wallahi za ta ƙare a kan ƙabilar shi ne. Da haka ‘yan uwa mu gane cewa ƙabilanci ba abu bane da yake aihuwa mana ɗa mai ido. Ƙabilanci ba zai taɓa tantancewa kai wane ne ba, kai wane ne. Yana da kyau ku gane cewa a daidai lokacin da kake ganin ka tsinci kanka cikin ƙabilar ku zalla, to akwai wani wanda shi ba cikin ƙabilar su yake ba a wannan lokacin. Da haka abin da yake so ku gane, yanzu in kana magana kai Bahaushe ne, ƙabilar ka ta ta kowa, to ka tuna cewa kai Bahaushen da kake tare da Hausawa, akwai wasu Hausawan da ba tare da Hausawan suke ba. Akwai wata matar da ba Bahaushe ba ne mijinta. Don haka yana da kyau idan hankali ya kauce, hankali ke maido shi. In kai kanka buzu ne, ka ɗauka cewa idan kai yanzu kana cikin Bugaje ne ƙabilarka, akwai wani buzun da ba cikin ƙabilar shi yake ba. Don haka yana da kyau jama'a mu gane, akwai macen da buzuwa ce amma ba buzu take aure da shi ba, kuma sun yi zuri'a, sun yi ɗiya, sun yi ɗiya wanda ba sa da adadi. In kai Bazabarme ne, ka tuna cewa in kai kana cikin Zabarmawa zalla, akwai wanda a halin yanzu ba cikin Zabarmawa yake zalla ba. Don haka, haka zalika akwai macen Bazabarma da take aure da wanda ba Bazabarme ba. Don haka abin da yake da muhimmanci mu gane, Nijar mun zamo ɗaya, al'umma ɗaya, uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Yana da kyau abin da ya kamata mu sa a gabanmu ba wai faɗan ƙabila ta tahi wata ba, a'a, mu zo mu yi tserere akan kawo ma ƙasar mu ci gaba. Wannan shine abu na farko da ya kamata mu yi. Mu tuna cewa Allah bai halicce mu bane domin mu zo mu ɓata lokacin mu akan maganar da ba za ta mana amfanin komi ba, sai dai ta kawo mana illa a cikin ƙasar mu. Yanzu a cikin wannan yanayin da ake ciki, idan mutane suna da fahimta, suna da ganewa, suna da hankali, suna da hangen nesa, a cikin wannan guguwar ta'addancin da ake da irin yadda aka sa ƙasanmu, uwanmu, kakanmu gaba na ganin an ruguza mana ƙasa, yanzu ko an ce maka ka ɗauko wannan magana na ƙabilanci, kana iya yin wannan magana? Bahaushe, buzu ba abokin haɗanka ba ne. Na faɗi na ƙare, Bahaushe, buzu ba abokin haɗanka ba ne. Buzu, Bahaushe ba abokin haɗanka ba ne. Bazabarme, Bahaushe ba abokin haɗanka ba ne. Buzu ba abokin haɗanka ba ne. Bahaushe, Bazabarme ba abokin haɗanka ba ne. Don haka yana da kyau ‘yan uwa ku gane, Bahaushe ka ci amfanin buzu.
Buzu ka ci amfanin Bahaushe, Bazabarme ka ci amfanin Buzu, Buzu ka ci amfanin Bazabarme, Bahaushe ka ci amfanin Bazabarme, Bazabarme ya ci amfanin Buzu. A cikin ƙasan nan da muke ciki ta Nijar, babu wata ƙabila da za ta hoto ta ce ta hi wata ko ta hi wata. Mutane da suka ɗauko wani abu na munafici, suna ɗoka cewa idan aka ɗauki wani kalma aka ɗora a matsayin yare na ƙasa, ƙasar nan za ta wakilci al'umma, cewa al'umman nan su ne ke da ƙasa. Mu muna roƙon gwamnati, in ta yarda ta gane, ta je ta hudda wannan yaren na kalmar Hausa a cikin abin da ya shafi article 12. In dai haka shi zai kawo zaman lafiya, mu mun ba da goyon gwamnati ta hudda wannan yaren, su ɗauki duk yaren da suke so su saka. In dai wannan sa yaren shine yake neman ya kawo mana ƙabilanci a cikin ƙasarmu, ya kawo mana tashe-tashen hankula, muna roƙon duk wani mai hannu da shuni a cikin abin da ya shafi gwamnati a hudda wannan yaren na Hausa a cikin wannan abin. Amma ku sani cewa ni na yi imani da cewa wai ba magana cewa yaren Hausa da aka sa article 12 shine mutane ya kawo wannan abubuwa na tashe-tashen hankali. Ka san Allah Subhanahu wa Ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani cewa fi qulubihim maradan fazadahum lahum maradan. Su wane ne waɗannan kenan? A cikin zuciyarsu akwai wani abu na cuta, sai Allah ya ƙara musu cutar bisa cutar da gare su. Hassada da rashin ganin ni na rasa wani abu shi yake ingiza wasu su riƙa ganin gara uban kowa ya rasa. Amma ku sani, dukan mu ga Allah za mu komawa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ba azzalumin sarki ba ne. Duk wanda yake ganin shi in ya rasa uban kowa ya rasa, na rantse da Allah wannan ba mutum ba ne wanda zai iya kawo ci gaba a cikin ƙasa. Mu muna son mutane da za su tashi tsaye su buga gaba cewa su 'yan kishin ƙasa ne, su 'yan kishin al'umma ne, su 'yan kishin musulunci ne, ba wai kishin wai karan kanka, buƙatar kanka ba. Kuma akwai cikin waɗanda suke wannan maganganu na ƙabilanci, dukkan su gabaki ɗaya, kama Hausawa ne, Bugaje ne, Zabarmawa ne, babu wasu waɗanda suka san me suke yi. Inda sun san me suke yi, suna tuna baya, kakannu da iyaye da kuma ƙasan nan, asalinmu 'yan ƙasan ne ko, billahi lazi babu wanda zai fatan ya ɗauko wata wutar da za ta zauwa ta rikita mana ƙasa. Da haka ku ji tsoron Allah, dukkanmu ɗaya muke, ba wani wanda zai iya raba mu. Bahaushe da Buzu, babu wani wanda zai cewa ya ci alherin Buzu kamar Bahaushe. Haka zalika babu wani wanda zai cewa ya ci alherin Buzu kamar Zabarmawa. Kai Bugaje a Nijar, mu za mu ɗaga hannu mu gode ma Allah. Allah mun gode ma da kai mu tare da Bugaje. Haka zalika kai ma Buzu haka, haka zalika kai ma Bazabarme haka. Za mu ɗaga hannu mu gode, mun gode ma Allah da yi mana ƙabilar Hausawa a cikin Nijar. Mun gode ma Allah da yi ƙabilar Zabarmawa a cikin Nijar. Amma 'yan uwa, ku gane, ku gane, ba wai ina nihin sauran ƙabilolin ba mu yi farin ciki ba, dukkan su mun yi farin ciki. Ina kamo kamar ƙabilolin da suka yi bayyanuwa ne nake magana a kansu, kuma wanda suke so su kawo mana tada zamna tsaye a cikin halin nan da ake. Don haka mu ji tsoron Allah jama'a, dukan mu ga Allah za mu komawa. In tunaninka ka tada mushakil, baka da sahihin cewa gobe za ka iya rayuwa fa. Ka tuna baya da ka bari, za ka zo kai kaɗe tak ka kawo matsalar da za ka mutu ka bar dangi da jikoki a cikinta. To yana da kyau mu hankalta mu gane, tunani yana da muhimmanci jama'a. Dukan mu ɗaya muke. Akwai yanzu auratayya ya shiga tsakaninmu, wanda idan ka ce kai haka, wasu za ku shiga cikin rayuwarsu, wasu za ku uzura ma rayuwarsu. Wani uwar shi Buzuwa ce, uban shi Bahaushe ne. Wani uban shi Buzu ne, uwar shi Bahausa ce. Yanzu wannan ɗiya me kuke so ku kalle su? Wani irin hakki ne kuke so ku ɗora ma kanku wanda Allah zai yi hushi da ku? Ku sa mutane cikin wani kunci, ku sa mutane cikin wani tashe-tashen hankula. Yana da kyau jama'a mu ji tsoron Allah, dukkan mu ga Allah za mu komawa. Allah ya ce idan kuka ji tsoron shi, Allah zai kawo muku mafita ta inda ba ku sani ba. Idan kuka ce za ku ja da ikon Allah, to ku sani cewa billahi allazi la ilaha illa huwa, ko Arnan da suka huce suka yi ja in ja game da abin da ya shafi al'amarin Allah, wallahi ba su kai labari ba. Da haka ku ji tsoron Allah. Abin da kuke ba abu ba ne mai alheri, abin da kuke ba abu ba ne wanda zai aifa mana ɗa mai ido. Niger babu wani wanda zai cewa tashi ce. Niger ta mu ce gabaki ɗaya. Ku zo a dunkufa a yi aiki tukuru. Ku leƙa ku ga shugabannin yadda suke tare da junansu. Ku kun zo ku kawo ma mutane, ku tada mutane hankali. Cikin shugabannin nan babu wata kabila da babu, amma kun taɓa ganin su inda suka huto suna wannan shirman da kuke yi? Ku kaɗai shugabanni suna ta fafutukar ganin ya za a yi su janyo muku ƙasar, su miƙa muku kafin 'yan shekarun da suka masa saura su ƙare. Amma ku kuna nan kuna ta tada hankali, kuna ba 'yan ta'addar dama, kuna ba Turawa damar da za su samu wani makami da za su zo su yaƙi al'umma. To wannan ba wai tunani ba ne mai muhimmanci. Wanda ya gane ya gane makanshi, wanda bai gane ba to ya saurari duka abin da zai biyo baya. Allah Ubangiji ka tsaftata imaninmu. Allah Ubangiji ka kiyashe mu daga wannan mushakil da mutanen nan suke so su tada mana. Kuma duk wanda ya kawo mana mushakil, ya kawo mana ta'addanci, ya kawo mana wariyar kabila, kowane ne, mu ba mu yahe mishi ba daga nan har duniya ta tashi.